Baiwa Allah tana kalmar shahada suna kashe ta. Zan kirawo waɗanda suka aka yi abin a gabansu. Jiya mun fara hira da wasu. Islamiyya za ta je ta zo, Islamiyya tana can ƙasa, su kuma kaman tana Games Village ne. Gidanku na Islamiyya na nan, ku gidanku shine ƙarshe a can layi. Lallai ne ku gama sanin abin da ke faruwa a nan cikin Games Village. Ta ga wasu mata guda biyu, ta tambaye su, da Allah ina Islamiyya? Ta kira sunan Islamiyya. A yadda na samu labari, sai ɗaya daga ciki ta ce, irin ku ne ma kuke satan 'ya'yan mutane. Kan ta ce wani abu, wata ta zo, wani ya zo, wani mutum na zuwa ya ɗau itace kawai ya buga mata. Kai wanda ke da ba ka da ma ilimin addini, in kana da ilimin zamani kuma wayayye ne kai, ba za a yi wannan, ba za a aikata irin wannan ta'asan da kai ba. Mutane kamar dabbobi, matan aure ba izinin mazajen su fito daga gidaje su zo su ƙona mace 'yar uwarsu. To ba kalmar shahada take ba, ko Jesus take faɗi za a ƙona ta? Ko wayyo Allah, wayyo Allah take faɗi? Ko hu take yi hu, ba mutum bace. Ina hujjar ina ƴaƴan da ta sata? Duk wanda ya san yana da hannu, kafin ma hukuma ta kama ka, to ka fara azumin nan na kisa. Sannan ku sani babu maɓoya, ko mutum ya gudu za mu nemo shi. In haya kake ka gudu, sai mun kama mai gidan da ya baka haya. Suka yi duka na farko, abokin mijinta ya zo ya musu bayani, aka samu aka ɗauke ta, aka shigar da ita gidan mai unguwa. Aka je aka, a yanda na samu labari, aka yi kace-kace da gidan mai unguwa, aka ce kuma za a ƙona gidan. Arewa da muka sani a da, in goshin magariba ko da rana aka ce mai unguwa yana son ganin babanku. In an sauke abinci ne, ba wanda zai ci abinci sai babanku ya dawo daga gidan mai unguwa. A da in za ka fita da rediyo sai ka nemi receipt ɗin shi. Ɗan sanda guda ɗaya zai tara hanya, ba wanda zai wuce. Ina rediyo, ina receipt, a duba serial number, a duba komai. Wai a ce malamin wayannan baiwa Allah ya zo yana da islamiyya, sananne ne, an san shi a garin nan, ya ce ɗaliba ta ce, don Allah ba ɓarauniya ba ce. An gayyato ta ne zuwa makaranta, za a yi muhadara. Shi ne ta tashi za ta je, kuma sai da ta nemi izini wajen mijinta. Kun ji jawabin mijinta a jiya. Suka dattijo ne fa, dattijo ne da tsohon mazaunin Sabon Tasha ne, aka yi rikicin nan ya sha da ƙyar ya dawo yau a Maraban ya kai kamar shekara 23 zuwa 24 da zama. Ba su saurare shi ba. Malama wata wanda take da kai haƙuri da Allah in ina na ya dawo, in raina ya ɓaci haka, bari in baiwa Allah da take da islamiyyar da aka gayyato ta, ta zo gun a bainin jama'a ta ce mu muka gayyato ta. Malama ce da ɗalibanta ma ya kamaci ta zo. Lokacin da take neman izini gurin mijinta, sai mijinta ya ce ya mata izini amma ta ma yara abinci kafin ta fita. Zaman da ta yi ta ma 'ya'yan ɗan wake shi ne ɗalibanta da sauran malamai 'yan uwanta suka yi gaba suka bata. Dalilin da ya sa ta zo wannan unguwa take tambaya kenan. Wannan malama mai islamiyya ta zo An santa, an san kowa ya santa. Ta yi musu bayani a tafau. Farko ma akwai wata budurwa da nake so a nemo min ita, a nemo min ubanta, a nemo min uwarta, a nemo min dangin su gabaki ɗaya. Tun da farko da aka fara wannan magana ba ta je da nisa ba, ita wannan budurwa ita ta ɗauko taya za ta rataya mata. Akwai wani bawan Allah wanda sai da ya mari wannan budurwa akan ta kawo taya. Baiwa Allah nan tana gaya muku tun tana iya yin magana har ta zo ba ta iya magana. Aka ɗauke ta aka kai ta police station. ‘Yan uwanta da suke ‘yan uwa ne na kirki, Allah ya saka musu da alkhairi. Da za a sa ta a wannan ɗakin mai wari da zarni da wane ne, tare suka shiga. A yadda labarin ya zo mana, DPO ya zo zai fidda ta ya je miƙa wa mutane. Ita wannan take ta riƙe hannunta take cewa, take jawo ta. DPO, ina za ka kai ta? Yana janta. Sai ta ce in fa ka kai ta za su kashe ta. Ta ce tana kan jan hannun ‘yar uwarta, wani ɗan sanda a wannan police station ɗin ya zo ya ture ta. Suka je suka miƙa ta. Dabbobin Maraban Jos suka kashe ta. Aladu ba sa taruwa su kashe ɗan uwansu alade. To wa'annan mutanen Maraban Jos ɗin, alade ma ya fi su. Dole a ɗau mataki, ba banza aka kashe ba. Yanzu ƙaddara a ce wannan baiwa Allah da aka kashe, a ce Kirista ce aka kashe, da yanzu Kaduna ba Arewa gaba baki ɗaya ta ɗauka.
Ya zama rikicin addini.
Da ya zama rikicin addini. Inda za ka san malalata ne, da a lokacin da aka yi taron nan wani zai zo da gudu, yaya ce bandit, na hango su daga can da babura, da babura su uku uku. Tun za a dare da yake inda za ka san mutsiyata mutanen banza ne. Da maza da mata su taru su kashe. An ce kashi 70 a cikin mutanen da suka kashe matan nan mata ne. To ta bar muku duniyan ku, ku zauna dindindin har abada. Jama'a, Arewa akwai aiki. A ce dattijo ya fito ya yi magana a rasa sauraron shi, sai ka san Arewa ta mutu. A je gidan mai unguwa, a ce za a ƙona gidan mai unguwa. Kai a da ko ɓarawon gaskiya ne ya shiga gidan mai unguwa to ya sha. Saboda ai duk wanda ya motsi an san waye wannan, waye uban shi, wane ne. Karuwancin da ake a Maraban Jos an yi maganin shi? Iskancin da ake a Maraban Jos an yi maganin shi? Na samu labarin an ce 'yan kwanakin baya an ta sace musu 'ya'ya. Mommy Police?
Na'am, babanmu.
Ke Bahausa ce.
Na'am.
'Yar Arewa ce.
Na'am.
Ki je unguwannin da wasu yare suke.
Na'am.
Za ki ga suna kintsa 'ya'yansu, suna killace 'ya'yansu.
Ƙwarai.
Ki je unguwanni irin namu, nan ne za ki ji wai uwa tana cewa, "Jamilu, ku fita waje ku yi wasa, duk kun dame mu." Kin taɓa jin haka ko ba ki taɓa ji ba?
Sosai Babanmu, ba ma ƙirgawa. Ɗabi'an ma ne wannan, shine ɗabi'an.
'Ya'ya sun dame ku. Idan kuwa wasu ne ta goya ga minti 2 bata ga ɗanta ba, za ta tada hankalin unguwa.
Ƙwarai.
Wasu fa da kike jin tana cewa an sace yaron nan.
Na'am.
An fi awa 5 da sace yaron.
Ƙwarai, babanmu.
Wani an fi awa 7 da sace, tun da safe aka sace yaron, sai da yammaci take neman yaron. Ina za a je a tare a kama ɓarawo?
Babu.
A nan Maraban Jos akwai wanda aka bani labarin ta je gidan suna. Sai ita ma bata jima da haihuwa ba, ta kwantar da jariri a ɗakin mai jego, ta je suna rawa a ƙofar gida, ta gama rawa ta zo ba jariri.
Shikenan.
Akwai wadda ta kuma wannan ba laifinta ba ne, mai jego ce, ko suna ba a yi ma yaro ba, ta shiga wanka kan ta fito an sace jariri. Kaga a nan suna da hujjar da ransu zai ɓaci, amma in rai ya ɓaci hankali zai ɓace ne?
A'a.
In rai ya ɓaci hankali zai ɓace ne?
A'a.
Allah ka daɗa rufa mana asiri.
Amin.
Amin.
Ga mana yanzu haka ki tafi unguwannin Hausawa ko a nan Abuja, ba yanzu da safe za ki ga ɗan yaro ɗan shekara 3, ɗan shekaru 2, ɗan shekaru 3, wasu ma rarrafe a ƙofar gida da majina ba riga.
Tabbas.
Kawai buɗe mota za ka yi ka jefa. Wasu ma ba sai ka jefa ba, ka ɗauko viju ko biskit ka ba su, za su shiga motar da kansu, tunda ba a koya musu rashin yarda da baƙo ba. Uba maula, uwa maula, ‘ya'ya maulatu. Ɗaya taso ya ga uban shi na maula, uwarsa na maula. Ya za a yi ba zai, ya za a yi ya kyamaci maula?
Babu.
Babu.
Saboda tsabar mutuwar zuciya muke da wata addu'a. Ranka dai Allah ba ku ku ba mu. Ni Allah bani ne in baka.
Wallahi.
Laifin mene wa Allah da Allah ba zai bani ba ni in ba da? Allah ba ku ku ba mu. Kuma ba shikenan kai ka da rai daga rahama Ubangiji.
Zuciya ta mutu.
Kaga mutum yana sana'a banza, ya ɗauki fiye wata ƙwara 13 yana yawo tun da safe. Mai iyali, in kai magana a ce sana'a, kakkare na sana'a. Akwai sana'a da in ka ga mutum na yi ka san ko malalaci ko kuma ɓarawo wanda zai fita da dare. Dan kuɗin jarin ma gaba ɗaya bai ishe shi cin abinci da rana ba kafin ya dawo gida. Wannan sana'a ce?
Ina.
Me yasa ba zai je koyi sana'a hannu ba, aikin hannu? Yanzu aka ce maka Lahadi kana neman birkila sai ka wahala. A arewa kana neman makaneza wanda zai hura ma iska sai ka wahala. Kana neman garejin kanakawa ranar Lahadi sai ka wahala. Yara suna nan zuciya ta mace, iyayensa sun goyi bayansu suna iskanci a gari. Yaron da yake ya je boko ya dawo ya islamiyya, sannan yana da sana'a hannu, yaushe za a yi wannan iskancin da shi? Yana da lokacin?
Bai da shi.
Babu.
Ku yi haƙuri kamar ina ta ihu. To Allah a gafarce ni.
Gaskiya ne mai.
Abin ne babu daɗi.
Babu inda aka ce namiji ya killace mace har abada ya bata a gida ba za ta fita ba. Ko Ƙur'ani cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Kada ku rinka fita irin fita na tabarruji na jahiliya na farko. Kenan za su iya fita, amma fitar ba irin ta jahiliya ta farko ba. Shi sa shari'a ta zo aka yi bayanin idan mace za ta fita, da wani sifa za ta fita. Za ta fita mutanaqiba, mutahajjiba, mutahashima, da saka hijabi da kunya da lulluɓe jikinta da rufe fuskanta inda hali. Aka ba da sharuɗa na hijabi, ai dan saboda shari'a ta ba wa mace dama ta fita ta je unguwa, shari'a ta ba da wa mace dama ta je gaisuwar mutuwa, shari'a ta ba wa mace dama ta je ta yi murna ko ta biki ko ta haihuwa ko wani abu. Kai biki ma a lokacin Annabi mata suna zuwa gidan biki.
Dan ita kanta na Aisha da aka auro ta, ai sai da mata suka rako ta. Da ba a fita, da ai ma Aisha da ita kaɗai za a kawo ta. Dan saboda ana fitan ne shari'a ta ba da sifofin hijabi. Da ba a fita tunda tana gida me na cewa ga sifar hijabi. Ashe mazan da suke ɗaure matansu a gida, suke killace su, a hana su zuwa asibiti, a hana mata zuwa gaida ubanta ba lafiya, a hana mace zuwa gaida uwarta, a hana mace zuwa gidan yayanta ba da lafiya, a hana mace za a yi taro na arziki na 'yan uwa. Wallahi wannan ba addini ba. Sai dai idan an fahimci akwai fitina, to sai a ja mata kunne a mata faɗa. Menene sifar hijabi? Ya zama mai tsawo. Mana in mace za ta fita, ashe mace tana fita a shari'a, amma ta fita da hijabi. Ya tsawo, ya zama mai kauri, mai duhu, ba mai sharara ba, sannan mai faɗi, ba ƙuntatacce ba, sannan ba wanda yake da kwalliya da ado a jikinsa ba, ba kuma na shuhura ba. Menene libasu shuhura? Wanda idan aka sa shi dole ma kowa ya ganta saboda muninsa, dole ma kowa ya ganta ko saboda kyansa. Da haka maza, ku ba wa matan ku dama idan za su je unguwa su je, amma su fita da hijabi da lulluɓi mai kyau. Maza, ku ƙyale matanku in za su je asibiti su je a raka su, amma su fita da hijabi da lulluɓi mai kyau, ko kuma ku raka su. Ba inda aka ce matar annabi ba sa fita, kai karewa ma manzo Allah matansa suka fita unguwa ya raka su. Nana Fatima tana fita, Nana Aisha tana fita. Da haka wannan kunci da kuntatawa mata ba za ki je ko ina ba. Wallahi malam, wata mata da aka mun hankali na sai bai tashi. Wata mata ne malam, ubanta yana kwance ba lafiya, yana gado, duk ƴaƴansa sun zo sun gaishe shi da maza da mata. Ashe ajali ne. Ya ce cewa duk in ya farka sai ya ce ina wance, sai ya ce baba tana zuwa, sai bacci ya ɗauke shi. In an tashe shi zai sallah ko zai shafe, sai ce ban ga wance ba. Ita kuma tana can tana kuka, tana cewa mijinta ya ba ta dama ta je ta gaida ubanta gaisuwar rashin lafiya, ya hana ta. A wannan lokacin idan ta fita ta tafi ba ta saba Allah ba, saboda ai akwai iyadatul marid a musulunci, akwai gaida mara lafiya. Haka uban ya faɗi ya mutu, wallahi haka ya mutu yana kiran sunan yarinyar da matan nan bata je ba. Yanzu wani addini ne? Ai ba addini ba ne, ai ba shari'a ba ne wannan. Kuma yanzu abinda zaka ce kai, Allah bai dora mata nauyin idan ubanta bai da lafiya ta je ta gaishe shi ba. Akwai inda aka ce a shari'a idan mace ta yi aure kar ta gaida uwarta ko ubanta? Akwai inda aka faɗa? Ba inda aka faɗa. Da haka tsanani ne kawai na banza wanda ba addini ba ne. Ku daina kuntata musu, kuna takura musu ba tare da hujja ko dalili na shari'a ba. Ku kuma ku ci gaba da haƙuri, ku tura mazajen ku su je makaranta. Dan namijin da ya rungumi addini ba ilimi ba mamaki yayi wannan abu. Wai wata mata ana yabanta tun da aka yi aurenta ta shekara 50 ba ta taɓa fita ba ƙofar gida ba. Ka san haka ake kawowa da sunan yabo. To tambayan da za ka yi shine, ita wannan matar auren babu hakkin makotaka ne a kanta? In makociyarta ba ta da lafiya ta gaishe ta. Ita wannan mata an ɗauke mata dokar zuwa ta'aziyya ne tunda ita mata aure ne? Ita wannan mata babu hadisin zumunci baya kanta? Sada zumunci da annabi ya ce a sada zumunci banda mata ne? Akai ta wasu abubuwa wanda ke ba ilimi a cikin gargajiya. Ina fatan ma'aurata su yi ƙoƙari su kiyaye su gyara. Allah ya gyara mana. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa mahaifiyarta ce Allah ya mata rasuwa, an yi hatsari, so shine ake tambaya wai direban zai azumin kafara ko ba zai ba, saboda shi ya ce ba shi ne ya buge ta ba. Kuma ta ce don Allah tana roƙon.